Da gwamnoni da 'yan majalisu, ku ji tsoron Allah. Da ciyamomi da kansiloli, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Annabi Muhammadu. Ita ma gwamnati ta ji tsoron Allah. Sau nawa ne sallar musulmi za ta kusa zuwa, saura kwana 5 albashi yayi, sai a ƙin albashin, sai dai musulmi su sallah da bashi. Amma yau an waye gari gwamnan Maiduguri, shekaran jiya ake magana, daga Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna abin da ake biyan mota 9,000. Yanzu ga Kiristocin Maiduguri za su tafi gida yin Kirsimeti, ba su da kuɗi. Amma gwamnan Maiduguri, daga nan Maiduguri zuwa Onitsha ko Aba ko Enugu ko Ondo ko Owerri, nawa ne kuɗin motarsa? Dan Allah, an biya daga Kano zuwa Kaduna ₦9,000. Dan Allah, nawa ne? Ya ɗebi sama da mutum 3,000 ya biya musu mota, ya ba su 50,000 50,000 a je a sha giya, a cikin nuka, a ci alade. Kuma yanzu mu musulmi idan za a yi sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, albashi dab da albashi ma kinyi ake dan mugunta, sai dai a ci sallar da bashi. Kuma mu yanzu in dai ran sallah ne, wani gwamna ne ya taba abu ya ɗiba ya bawa mutane su je su yi sallah? A wani gari ne? Ai sai dai ciyaman ko a bawa mazaɓa mazaɓa. Wa ya taɓa ɗiban kuɗi ba musulmi haka kawai dan su je su yi sallah? Ƙarya ne. Dan haka wannan abin da kuke ba ku kyauta ba. Shi yasa ka gani wani zai yanzu yan Zazzagi haka kawai kuka je kuka daddoke gidansa, kuka bubbuge su, yara da suka tare hanya, kuka nuna musu ƙarfin iko. Yanzu ga an iska nan a zagiya sun fi ƙarfin ku. Wallahi El-Zakzaky yaransa daga tare hanya kamar abu kun kashe sun fi 200. Saboda mai musulmi ne, abin da Kirista zai ya zauna a ƙasar nan lafiya, wallahi musulmi yan uwansa musulmi suke sa a kashe shi. Mu he mun faɗa, ko me za ku yi.